Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Yau za mu yi long division. So kamar da kuka ga muka rubuta long division, amma bari mu fara da misali. A misali muna da 96 divide by 4. Nan 99 a rarraba shi zuwa gida huɗu. So amma in muna so mu sa shi akan long division, bari mu yi 4 96. A haka za mu iya lissafin ba tare da mun samu matsala ba. Saboda haka na farko, so nawa huɗu zai shiga tara? Huɗu zai shiga tara so biyu. Bari in yi shi gwari-gwari. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. So ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka samu ɗaya kenan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka samu wani ɗaya kenan kuma. So huɗu zai shiga tara so biyu, amma akwai raguwan ɗaya. Saboda haka abin da za ka yi, sai ka haɗa wannan biyun da huɗu, ka maimaita huɗu sau biyu. So 2 times 4 zai baka takwas. So idan ka kawo wannan matsayin, sai ka ce to yanzun nan ka ɗebe takwas a cikin tara, me za ka samu kenan? Ka ɗebe takwas a cikin tara, za ka samu ɗaya. Sai ka soke wannan shida a nan. So nawa huɗu zai shiga 16? Huɗu zai shiga 16 so huɗu ba tare da an samu wani raguwa ba. To kaga ka samu 24 kenan. So 24 ka linka shi so huɗu. So 4 times 24, nawa za ka samu kenan? Kaga, sorry, wannan huɗun da ka samu ka linka shi so huɗu, 4 times 4 za ka samu 16, 16 kenan. To kaga yanzu ba wani abin da za ka ɗebe. 16 minus 16, 0 ne za ka samu. So sai ka tsaya a nan, ansan ka 24. So 96 divide by 4 za ka samu 24 ne. In kuma kana so ka gane ko ansan ka daidai ne ko ba daidai ba ne, za ka iya ce 24 times 4. Duk da haka in ka yi amfani da calculator za ka samu 96 ne. To kaga ka samu ansan ka, kuma ƙarshen rahoton kenan. Wassalam.